أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjiyatu Sunna na Sheikh Mustapha Lutufi As-Sabbagh, wanda shine darasi na 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 6 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, har yanzu dai malam yana mana magana akan wanda suke raddin sunna ko kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba hujja bace ko ba hujja ne da za a kafa hujja da ita wajen yin addini ba. Mun ji sunfi na farko da na biyu, muna kan na uku daga cikin salo da suke bi wajen kore hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Daga ciki sunfi na farko da muka ji su ne wanda suke ƙoƙarin rushe hadisan gaba ɗaya, kwata-kwata ba za su yi aiki da su ba sai ƙur'ani zalla. Sunfi na biyu su ne wanda za su yarda da hadisi, za su nuna sun yarda da hadisi, to amma za su zo da sigar tace hadisan, cewa akwai hadisan da ya kamata a karɓa da wanda bai kamata a karɓa ba, domin akwai hadisan da suke cewa za su fito da rigar bai kamata a jingina su zuwa ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, domin suna taɓa kamar mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun ji irin wannan. Na uku su ne a wa hunaka fariqun akhar yunkiruna hujjata sunna bi sababi hadith al-ahad. Innana fi hayatina al-yawmiyya naqbalu hadith al-ahad wa na'malu bihi wa na'malu biha. Wa qad yuhsinu an nu'arrifa bi hadith al-ahad wa bil hadith al-mutawatir. فالحديث المتواتر هو الحديث الذي يرويه جمع تحيل العادة، أي يستحيل عادة تواطؤهم على الكذب عن جمع مثلهم في كل مراحل السند من أول السند إلى آخره، ويكون الخبر عن أمر حسي ومعتمدا على الحس، وأن يورده الراوي بصيغة الجزم واليقين لا بصيغة الشك أو الظن. إذن فلا بد من أن تتوافر في الحديث المتواتر الأمور الآتية. Wannan shine sai yake cewa wa hunaka fariqun, akwai wasu ƙungiyoyi, wasu ɓangarori daga cikin mutane akhar na daban, yunkiruna hujjiyata sunna, suna inkarin hujjar sunna, hadisai kenan, bi sababi hadisul ahad, saboda dalilin hadisi ahadi. Malam zai baka ta'arifin abin da ake nufi da hadisul ahad da kuma mutawatir. Dama hadisi ya rabu kashi biyu, akwai mutawatir, akwai ahad. Shi ma mutawatir din ya kasu kashi biyu kamar yadda za mu ji. To sai yake cewa wasu daga cikin mutane ko wanda suke inkarin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam suna bullowa da sigar da wani hadisi ahadi, hadisin da sahabi guda ɗaya ya rawaito shi, sai su ce ba za a karɓe shi ba, za a rushe shi, za a mai da shi ko da ya inganta. To su kuma da wannan sigar suke fitowa.
Yace inna na fi hayatina al-yawmiyya naqbalu hadith al-ahad wa na'malu biha. Yace mu da muke rayuwa a yanzu, rayuwar mu ta yau da kullum, muna karɓar zance wanda yake guda ɗaya, hadisi ahadi, kuma muna aiki da shi. Ko a rayuwance ma mutum zai zo ya baka labari shi kaɗai kuma ka yadda, ba tare da ya ga ko sun zo sun biyu ba, ko ka ji daga wajen wannan, ko ka ji daga wajen wannan, kuma ka yarda cewa mutumin kirki ne, ka yarda cewa ba zai ma ƙarya ba, shi kaɗai zai baka labarin kuma ka yarda. To ina ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Sahabi guda ɗaya zai rawaito hadisi amma a ce ba za a karɓa ba. In har za ka yarda da ɗan uwanka musulmi wanda kake rayuwa da shi ta yau da kullum ya zo ya baka labarin wani abu da ya faru shi kaɗai kuma kai aiki da wannan, amma sai a hadisi kuma za ka zo ka rushe. Ya ce to a yau a rayuwarmu ta yau da kullum muna karɓar hadisi ahadi, shine zance wanda yake na mutum ɗaya ɗaya ko mutum wanda yake shi kaɗai, kuma muna aiki da shi. Wa qad yuhsinu an nu'arrifa bi hadisi al-ahad wa bil hadisi mutawatir. Yace ya kyautata a gare mu da mu ba da menene ta'arifin hadisi ahadi din da kuma hadisi mutawatir, a ba da mutawatir, a ba da minin din kowanne, a san me ake nufi ma da hadisi ahad ko da kuma hadisi wanda yake mutawatir. To sai ce fal hadisul mutawatir, abin da ake nufi da hadisi mutawatiri kamar yadda ya zo a cikin alhadisin nabawi shafi na 229, huwa alhadisu allazi yarwihi jam'un tahilu adatan, ay yastahilu adatan tawadu'uhum alal kadhib. Yace shine wani hadisi wanda wasu jam'in mutane masu yawa za su rawaito shi, amma a al'adance, a hankalce ba zai taɓa yiwa su yi ittifaki akan ƙarya ba. Kamar a ce mutum 30 ko mutum 50 sun rawaito hadisi, a hankalce ai bai kamata su yi ƙarya ba. In dai har za su yi ittifaki mutum 20, mutum 30, mutum 50, mutum 100, to wannan shine hadisi ahadi. Hadisin da mutane masu yawa, sahabbai masu yawa za su rawaito shi, wanda a al'adance ba zai taɓa yiwa a ce sun yi muwafaƙa, sun dace akan ƙarya ba. An jam'in mislihim, daga wasu jam'in mutane kwatankwacinsu suka rawaito hadisin. Wane ya rawaito daga wane, kuma shi ma sahabi ne. Wane ya rawaito daga wane, shi ma sahabi ne, ya ji hadisin daga wajen wane, wane ma ya ji daga wajen wane, wane ya ji daga wajen wane, har a samu wannan adadin mai yawa. Fi kulli marahilil sanad, a dukkanin bangarori, step step na wannan sanadin hadisi, min awwali sanad ila akirihi, tun daga farkon sanadin hadisin har zuwa ƙarshen sa, mutane masu yawa ne suka rawaito. Wa yakunu al-khabaru an amrin hissi, kuma shi hadisi mutawatir yana kasancewa labari ne daga al'amari wanda yake hissi, ko hawashil khams da ake magana, sense organs, su ne za su iya jin wannan ɓangaren abin da ya shafi mutum zai gani da idansa, yana cikin hawas kamsa da ake, ko kuma ya saurara da kunnensa. A hada shi mana yana daga cikin sigar da ake rawaito hadisi mutawatir. Sahabin zai gani annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, ko sahabban za su ga annabi yayi, ko su ji da kunnensu. Wanda shine ya ce yana kasancewa shi hadisi mutawatir labarinsa yana kasancewa a al'amari wanda yake hissi, wanda ake iya ji ko a gani. Wa mutamidan alal hissi, sannan kuma yana dogaro akan abin da yake na alhissi din wanda za a ji ko a gani. Wa an yuridahu arrawi bi sigatil jazmi wal yaqin la bi sigati shakki aw zan. Sannan wanda yake marawaicinsa zai kawo shi da siga wacce take tabbatacciya da yaƙini, ba da sigar da yake shakka ko yake zato ba. Sahabi zai zo ya faɗi abin, ya tabbatar da cewa abin ya faru, ko ya gani, ko da yawa sun gani. Kamar hadisin da aka rawaito na wailul lil aqab minan nar, kaga su rawaito shi da yawa, sabai su rawaito da yawa. Za ga an kawo adadin su, an wane, an wane, an wane, an wane, har zuwa silsilar ta kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce shi wannan mutawatir marawaicin hadisi Ko wanda za su rawaito hadisin suna rawaito shi da siga ne wacce take tabbatacciya da kuma yaƙini. Siga da suke kawowa suna nuna cewa hadisin tabbatacce, ba ta siga da suke kawowa wacce take akwai shakka ko zato ba. Wannan shine abin da ake nufi da hadisi ahad, wannan ka hadisi mutawatir, wanda shine hadisin da jam'in mutane, gungun mutane masu yawa suka rawaito shi daga wanda suke kwatankwacin su. Sannan kuma zai zamto yana da muttasil sanad, kamar yadda malaman wanda suka bayar mustalahul hadisi, ma rawahu adadun kasir an mislihi tamil dabt. Wannan hadisi sahihi ne kenan. Amma ahadi shi kuma a wannan mutawatir shine wanda jam'i masu yawa suka rawaito daga kwatankwacin su, kuma sigar tana kasancewa kamar wanda aka ji ne ko aka gani. A ce sahabbai sun ga kaza, annabi yayi, to ai zance ya kare. Wanda kuma abu za a faɗa bayan a idansa aka yi, a gabansa aka yi, ko kuma sun ji ya faɗa? Kaga wannan shine al'amari wanda yake tabbatacce, saɓanin a ce wanne ka ji ya faɗa daga wajen wani. To amma ko da sahabbai ne, aka ce as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkaninsu adalai ne. Akan samu mubhamatil hadith, a ce an rajulin kaza ko an wani, an fulan, wani mutum ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wata mata ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wasu mutane sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a faɗi sunansu ba. To sai aka ce dukkaninsu, ko da ba a faɗi sunan ba ko ba a san sunan ba, sahabbai dama adalai ne dukkaninsu, ba buƙatar sai an ji sunansu a ce waye wanan nan. Duk da an bincika akwai sunan nasa, yana da suna. To amma wannan rashin ambaton sunan sahabin a hadisi baya cutar da hadisi, saboda sahabbai an musu stamp gaba ɗayansu adalai ne, ba wanda yake ba adali ba, sannan ba wanda zai wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa a nan hadisi mutawatir ba ma wai sahabi guda ɗaya ya rawaito ba, a'a, suna da yawa adadin su, da wane da wane da wane da wane da wane za su haɗu. A al'adance, a hankalce, idan aka ce mutum kaza sun rawaito ko mutum kaza sun ba da labari, mutum 10 ko 20 ko 30, da wahala kaga sun yi ƙarya, da wahala kaga sun yi ƙarya. To haka shi ma hadisi mutawatir yake, wanda cikakken sanadi yake da shi da marwaita na wannan hadisin. To sai malai yake cewa izan fala budda min an tatawaffara fil hadith al mutawatir al umur al atiya. Yace in haka ne, to ba makawa a cikin hadisi mutawatir sai ya cika waɗannan sharaɗai kamar haka masu zuwa yake cika hadisi mutawatir. Sharaɗai ne guda huɗu, idan suka cika to sun tabbatar da cewa wannan hadisi ne mutawatir. Na farko, an yakbira bihi jam'un yastahilu adatan tawadu'uhum ala al-kazbi. Yace shine wani jam'i na mutane masu yawa su ba da labarinsa wanda ba zai taɓa yi wa a al'adance su haɗu akan ƙarya su yi ittifaki ba. Wannan ƙa'ida ta farko kenan da sharaɗin hadisi mutawatir, shine an yakhbira bihi jam'un yastahilu adatan tawadu'uhum ala al-kadhib. Jam'in mutane masu yawa su ba da labarin hadisin, kowa ya ce ya ji, kowa ya ce ko ya ji manzo Allah ko ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al'adance ba za su taɓa yin iya ittifaki akan ƙarya ba. Sharaɗi na biyu, wa an yakuna zalika fi kulli marahil sanad. Sannan kuma hakan ya kasance a cikin dukkanin matakai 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 na sanadin hadisin, tun daga farkon sa har ƙarshen sa, haka wannan ka'ida take, ba a samu yankewa ba. Sannan na uku, wa an yakuna al-khabar mutamidan alal hissi kan ru'yati was sam'i. Yace sannan wannan labarin hadisin mutawatir ya kasance ya dogara akan hissi ne, abinda kamar misali shine wanda aka gani ko wanda aka saurara. La ala amrin akali, ba akan al'amari wanda yake na hankali ba, mutum a hankalce zai ba da wani. A'a, abu ne da an riga an gan shi da ido ko abin da aka saurara da kunne. Bi anna al-adala khairun min az-zulm. Sai kamar misali ka ikibari bi anna al-adla khairun min az-zulm, kamar a ba da labarin cewa adalci shine mafi alkhairi fiye da zalunci.
Ko kaga za a ba da wannan labarin a hankalce, a yi aiki da hankali, a yi tunani cewa lallai yin adalci fa shi ya fi alkhairi fiye da yin zalunci. To sai ya ce shi wannan ba haka yake ba. Hadisi mutawatir an dogara ne da abin da aka riga aka gan shi da ido, ko kuma a'a, aka saurare shi da kunne. Ba al'amari ne za a kawo shi da za a dogara da hankali kawai ba. Sharaɗi na huɗu, an yuridahu arrawi bisigatil jazmi wal yaqin la bisigati shakki aw zan. Yace marawaicin hadisin zai rawaito shi, zai kawo shi da sigar tabbatuwa da kuma yaƙini, ba da sigar da yake shakka ko yake zato ba. Ya riga ya tabbatar, baya shakka, baya kokwanto. Sai ya ce fa iza taktalif ko fa iza takhlifu amrun min hadhihi al-umur lam yakun al-hadith mutawatiran wal khabar al-mutawatir. Idan aka mana wani al'amari ya saba daga cikin waɗannan al'amari guda huɗu da aka kawo, to lallai wannan hadisin bai zamto mutawatiri ba, ko kuma khabar mutawatir, ana ce masa khabar mutawatir ko kuma hadisin mutawatir da ana iya gaya masa wannan. To shine fa iza takhlufu amrun min hadhihi al-umur lam yakun al-hadith mutawatiran wal khabar al-mutawatir. Idan aka samu sabanin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, ba a samu ɗaya daga ciki ba, to lallai wannan hadisin bai cika ya riga ya zama hadisi mutawatir ba ko kabar mutawatir. Ya zamto an rawaito shi adadin da a al'adance ba zai taɓa yiwa su haɗa akan ƙarya ba. Sannan ya kasance an rawaito shi ya kasance a cikin dukkanin matakai-matakai na sanadin hadisin tun daga farkonsa har ƙarshensa. Sannan ya kasance labari ne wanda zai dogara akan abin da yake hissi, shine na gani ko na ji, an ji ko an gani. Sannan na huɗu shine ya kasance marawaicin hadisin zai kawo shi da sigar tabbatarwa da yaƙini ya ji manzo Allah ya faɗa, ba da sigar da yake shakka ko yana kokwanto ba. Waɗannan su ne a sharaɗi na hadisin mutawatir. Sai yake cewa wal khabarul mutawatir yufidul ilm al yaqini nafsu. Yake cewa shi labari wanda yake mutawatir ko hadisin mutawatir yana ba da fa'ida na ilimi wanda yake na yaƙini nafsu a karan kansa. A karan kansa yana ba da fa'ida cewa wannan labari ne wanda yake na yaƙini, ba a kwanto. To abu na biyu, wa yanqasimul mutawatir ila mutawatir lafazi wa mutawatir ma'anawi. To shi mutawatir ɗin, hadisin mutawatir ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake mutawatirin lafazi, hadisin da yake ya haɗa a cikin lafazinsa tun daga akwai matani, shine matanin hadisin da ya zamto duk ɗaya ne, mutane 30 ko mutane 50 duk sun rawaito da lafazi guda ɗaya da kuma ma'anarsa iri ɗaya. Kama a ce akwai lafazin da za a zo a ce ja'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo mana, ko atana, kaga lafazin ya canja, atana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zamto lafazin da suka kawo duk ja'ana ne, ba atana ba, duk ma'ana ɗaya ne, da atana da ja'ana ɗaya ne. To amma sai ya zamto gaba ɗaya lafazin da suka rawaito sun yi tarayya, iya lafazi guda ɗaya ne kuma ma'ana hadisin guda ɗaya ce. To wannan shine mutawatirin lafazi. Akwai mutawatirin ma'anawi, wanda a ma'anar suka yi tarayya amma ban da lafazin. Wata siga za ta zo da atana, wata siga za ta zo da ja'ana, wata siga za ta zo da hadarana, ko irin wannan, amma duk ma'ana ɗaya ce, lafazin ne canja. Ya kamata a gane wannan. Sai yake cewa fal mutawatir lafazi huwa al hadithu allazi rawahu al jam'u al mazkur fi kulli marahil sanadi bi lafazin wahidin wa suratin wahidatin. Da hadisul mutawatir lafazi shine wanda jam'i na mutane masu yawa wanda aka ambata su rawaito shi a matakai na sanadin hadisin da lafazi guda ɗaya da sura guda ɗaya. Wa huwa qalil, wannan yana da ƙaranci a cikin hadisai, ba su da yawa.
Wa minhu hadis, daga cikin misalin da za a baka irin wannan hadisin shine hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya ƙarya a gare ni, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da gangan, to ya tanadi mazauninsa daga wuta. Wannan hadisi ne wanda mutawatirin lafazi, mutawatirin lafazin, ma'ana a lafazinsa sahabbai sun yi rawaito da irin wannan siga da yawa. Wannan misali ne na hadisi mutawatir, wanda duk wanda sahabin da zai rawaito hadisi zai kawo da irin wannan lafazin ne, man kazaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wancan ma ya rawaito da irin wannan lafazin, wannan ma ya rawaito da irin wannan lafazin, sai a samu adadi 30, 40, 50, duk sahabbai sun rawaito, duk kuma lafazin iri ɗaya ne, kuma ma'ana iri ɗaya ce. To shi ne mutawatirin lafazi. Sannan sai yake cewa wal mutawatirul ma'anawi, sai hadisin mutawatiri wanda yake a ma'ana ne suka haɗu banda lafazi. Wa huwa allazi yaktafi fihi bi ada'il ma'ana. Shi kuma wannan shine wanda yake isa da gabatar da iya ma'anar hadisi. Walau iktalafat al-alfazu, sai yake cewa walau iktalafat al-alfazu bi riwayati jam'in an mithlihim tahilul ada tawadu'uhum alal kadhib. Yace ko da lafazin da aka rawaito ya saba wanda jam'in wannan mutanen suka rawaito shi daga kwatankwacin su, a al'adance ba zai taɓa yiwuwa su haɗu akan ƙarya ba. An gani? Wannan shine mutawatirul ma'anawi, wanda jam'in mutane sahabbai masu yawa za su rawaito shi, amma kuma ma'anar ce ɗaya, lafazin ya iya saɓawa, lafazin zai iya saɓawa. Shi ma zai ba da misali a irin wancan dai, shine na ba da misali ɗazu, ko a ce atana ko ja'ana ko hadarana ko irin wannan, sai ya zamto wannan ya rawaito da ja'a, wannan ya rawaito da ata, wannan ya rawaito da hadara, amma duk ma'anar ɗaya ce, da atana da hadarana da waye duk ya zo mana dai. To ma'anar dai duk an taru a ma'ana ɗaya. Shine hadisin mutawatir na mutawatirun ma'anawi. Ana iya samun wannan, kan wani ya rudar da mutane ko ya zo ya ce ai wannan ya zo da lafazin ja'a, wannan ya zo da lafazin hadara, wannan ya zo da lafazin ma'ana ata. Ya za a yi a samu wannan? Kaga ƙarya ne ma kenan, ba tabbas, wal iyazu billah. Kaga ba shi da ilimin hadisul mutawatir kenan. Dama malaman hadisi su san wannan hadisul mutawatir ko lafazi ko ma'anawi ana iya samun wannan. Akwai wanda zai zamto kwabo da kwabo hadisin ɗaya ne, lafazin iri ɗaya ne, ma'ana iri ɗaya ce. Kaga wannan dama baka da matsala da shi da irin waɗannan mutane. Sai dai wanda ake samun matsala shine za a samu bambancin lafazi na hadisin, amma kuma ma'ana ɗaya ce, sannan ma'ana guda ɗaya ce, lafazin ne ya bambanta. Kaga wannan ba zai cutar ba. Wannan shine ma'anar da ya kamata a gane na hadisi mutawatir, wanda mutane da yawa za su rawaito shi, ko dai ya zamto kashi na farko sun rawaito shi da irin lafazi ɗaya da ma'ana guda ɗaya. Kashi na biyu ko ya zamto adadin mutane da yawa sun rawaito shi da ma'ana guda ɗaya amma lafazin ya bambanta. Wannan ba zai cutar da hadisi ba. Wanda shine ma'anar hadisin mutawatir. Wa hadisul ahad yusamma khabarul ahad. Sai kuma na biyu, hadisi ahadi, ana kiransa da khabarul ahad. Menene shi kuma? Wa huwa al-khabaru allazi lam tujad fihi shurutun mutawatir. Shine labarin da ko hadisin da ba a sami sharaɗan irin wancan hadisin mutawatir ba, ba a sami irin wannan sharaɗan ba shi a cikin hadisin ahadi. Ai ana nufin huwa al-khabaru allazi lam tablugh naqalatuhu fil kasarati mablagal mutawatir, sawa'un kana al-mukhbiru wahidan aw ithnaini aw thalatha aw arba'a aw khamsa ila ghairi zalika min al-a'dad allati la tash'uru bi anna al-khabara dakala fi hayyizil mutawatir. Yace shine kamar misali labari ko hadisin da bai kai wanda suka rawaito shi suna da yawa irin yawan da suka kai na waɗancan mutanen na hadisin mutawatir ba, lafazin su bai kai ba, ko kuma adadin su kai bai kai irin yawan adadin hadisin mutawatir ba. Shin ya kasance wannan labarin ko wannan hadisin sahabi ne guda ɗaya ya rawaito shi jal, Ana iya samu kamar hadisi innamal a'malu binniyat, Sayyidina Umar ya rawaito shi shi kadai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai sahabbai sauran kuma su ji daga wajensa, amma shi ya rawaito wannan hadisi. Kaga misali ne na hadisin ahad, Sayyidina Umar ya rawaito hadisin shi kadai. To ana iya samun hadisin ahadi sahabi guda ɗaya jal ya rawaito, ko guda biyu, ko guda uku, ko guda huɗu, ko guda biyar, amma adadin su kuma bai kai irin yawan wancan ba, domin shi wancan za a ce 20, 30, 40 sab. An gane? To wannan shine abin da yake nufi. Ila ghairi zalika min al'adad allati la tash'uru bi anna al-khabara dakala fi hayyizil mutawatir. Izuwa wasu waɗannan dai daga cikin adadi wanda ba za a ji cewa lalle wannan hadisin ya shiga cikin irin mai tsarin irin wancan hadisi mutawatir ba, wanda shine bambancin su. Mafi karanci hadisul ahadi a ce sahabi guda ɗaya ya rawaito shi kaɗai daga manzon Allah sallallahu alaihi kuma akan ka'idar cewa su sahabbai adalai ne. Ko da sahabi guda ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito wannan hadisin, za a karɓa a aiki da shi. Kamar hadisin innamal a'malu binniyat, ba wanda yake ja akan wannan hadisi. Duk malamai da kuma littafai za ga suna fara buɗe littafinsu da wannan hadisi, domin mai innamal a'malu binniyat, kowane ayyuka ba sa yi sai da niyya. To wace niyya aka yi wajen buga wannan littafin? Sai su kawo hadisi, suna fatan Allah ya tsarkake musu niyyarsu, ya sa dan shi suka yi. Kuma hadisi ne suka ce wanda hadisi ne yana shiga duk ibada ta duniya, duk wata ibada da za a yi sai innamal a'malu binniyat ya shiga. Sallah ce, azumi ne, zakka ne, duk wata ibada, menene niyyar da ta sa aka yi wannan ibada? Idan aka rasa wannan hadisin, to a wannan ibada din ta rushe. Wannan shine hadisin ahadi, hadisin da marawaitansa suka rawaito amma ba su cika irin sharaɗin wancan hadisin mutawatir ɗin ba. Sannan abu na biyu da ya kamata a fahimta shine ana iya samun mutane su rawaito shi daga cikin sahabbai, amma adadin su kuma bai kai irin adadin hadisin mutawatir ba. Mafi karanci mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar, adadin da wanda bai kai a ce za a iya jin cewa wannan hadisin ya shiga irin tsarin mutawatir ba. Wa huwa qasimul mutawatir kama huwa wadihun fi ta'min ta'rif allazi awrajnahu. Yace wannan yana daga cikin wani yanki ne na hadisi mutawatir, kamar yanda muka bayani a cikin ta'arifi na wancan mutawatir din wanda muka kawo. Izan kullama adal mutawatir fa huwa ahad. To sai mala ya ce in dai haka ne, to duk hadisin da bai kai mutawatir ba, to wannan sunansa ahadi kawai. Wasu suna ɗaukan haka ce hadisi ahadi sai mutum ɗaya ne ya rawaito fa. To ba haka ba ne. Hadisi ahadi shine hadisin da bai cika irin sharaɗin mutawatir. Ko da mutum 10 ne, mutum biyar, mutum kaza suka rawaito, shi ma ahadi ne, tunda bai kai sharaɗin irin wancan hadisin mutawatir ɗin ba. To ya kamata a gane wannan. Wani yana ɗauka hadisi ahadi shine hadisin da mutum ƙwaya ɗaya ya rawaito, sai ce a'a, ba haka ba ne. Shi hadisi ahadi ana nufin hadisin da bai kai adadin hadisi mutawatir ba wanda suka rawaito daga cikin wannan marwaita hadisi. Wa hadisul ahad hujjatun yajibu al'amalu bihi idza sahha. Yace hadisi ahad hujja ce a musulunci, ya wajaba a yi aiki da shi idan ya inganta. Wa ala haza jumhurul muslimin, ya ce akan wannan dukkanin jumhurul musulmai suke, ba wanda ya saba akan wannan. Dan sahabi guda ɗaya ya rawaito hadisi a ce ba za a yi aiki da wannan hadisin ba, ba wanda ya saba wannan, sai wanda yake da raunin imani da kuma wani abu a cikin zuciyarsa mara kyau. Amma in dai musulmi ne na ƙwarai, dukkanin musulmai sun yi ittifaki, jumhurinsu sun tafi akan cewa hadisi ahadi hujja ne, za a iya aiki da shi, a yi addini da shi, ba mai kokonto akan wannan, ba mai ja akan wannan. In dai ya inganta hadisi ne zuwa ga manzon Allah, an wani an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga wani sahabi shi kaɗai daga zuwa ga manzon Allah, sai ya faɗa ko ya gani ko ya ji, duk wannan yana iya kasancewa shi hadisi ahadi, ko dai ya zamto ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya ji irin wannan, to wannan shi za a karɓe shi hujja ce. Wa qad khalafa fi hadha al-qadariyya War rafida, ya ce kadariya sun saba a cikin haka da kuma rafida, yan shi'a kenan. Kadariya su ne wanda suke cewa a cikin aƙidarsu, daga cikin ma'ana aƙidarsu shine suna cewa duk abin da ka aikata Allah ne ya kaddara maka. Yan kadariya kenan, ba kadiriya ba, kadariya. Su kadariya su ne idan mutum ya je ya sha giya, za su ce Allah ya kaddara ma ka sha giyan na, shi yasa ka sha. In ka je kai zina, sai Allah ne ya kaddara. Kadariya kenan. To su sun saba a cikin irin wannan hadisi ahadi, ba su yarda da shi ba, domin Allah ya ba dan adam mashi'a ko Allah ya ce wa ma tasha'una illa an sha Allah rabbul alamin. Sannan faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kaga an ce wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirci. Kaga kana iya son kai abun kai, kana iya kuma kin yin abun, Allah ya baka dama, kaman ka imani, kaman ka kin imani ko. Saboda haka wannan zai iya kasancewa mashi'a. To amma su saboda kaucewarsu daga hanya ta daidai, in mutum ya je duk wani sabo sai ai wallahu khalaqakum wa ma ta'malu, Allah ya halicce ku da abin da kuka aikata. Duk abin da ka aikata dama Allah ya halicce shi da kai, tare da kai dama za ka aikata shi. Kaga wannan ganganci, ganganci ne. Ba zai yiwu a ce ka je ka sha giya ba, Allah ya maka bayani a cikin ayoyi da hadisai, giya haramun ce, zina haramun ce, kaza haramun ne, amma ka je ka aikata da fakewar Allah ne ya kaddara ma. Saboda haka wannan ba hujja bace. Su ne yan kadariya. Sannan akwai arrafida, su ne rafida, yan shi'a, wanda suke suka da yawa daga cikin hadisai, musamman daga cikin hadisan da sahaban da suke kin su, irin su Sayyidina Abi Huraira da Anas dan Malik da Muawiya. Kaga wannan makiyansu ne, ba sa son sun. Aka ce Abi Huraira ya rawaito ko Muawiya ya rawaito hadisi, dama sun ce Muawiya shi ba mutumin kirki ba ne, wal iyaz billah. Su a wajen su Muawiya bin Abi Sufyan da shi Anas dan Malik duk ba sa son su. Saboda haka to sai su kore hadisan su in suka rawaito, da kuma irin maganganun sun ce shi Abi Huraira ya fiye rawaito hadisai da kuma hadisansa sun yawa, da haka wal iyaz billah suka ce ai yana wa annabi ƙarya, wal iyaz billah. To irin waɗannan 'yan rafida su ma sun saba a cikin hadisi wanda yake ahadi, da wanda wa'ancan kadariya da waɗannan rafida ba su yadda da hadisi ahadi ba. Wa ahkamu shari'a fi mu'zamiha qa'imatun ala sunna, faraddul ahadith al ahad raddul lishari'a. Yace hukunce hukuncen shari'a mafi yawansu suna tsayuwa ne akan sunna. Raddin hadisai ahadi raddi ne ga shari'a musulunci. Duk wanda zai kore ya rushe hadisai ahadi, to fa shari'a musulunci yake rushewa, yake wa raddi. Domin da yawa daga cikin hukunce-hukuncen shari'a mafi yawansu sun tsayi ne akan hadisai. Domin da yawa za ga wasu abubuwan babu su a Qur'ani, amma hadisai sun zo sun yi bayani. Wasu abubuwan an kawo su a Qur'ani a dunkule, hadisai za su zo su fasa, su bayani filla filla, a fahimta, a aiki da shi. To idan ka zo ka rushe wannan sunna din da hadisan da mutawatir din da ahad din, ahadi, ka zo ka rushe su, to lallai shari'a fa kake wa raddi, shari'ar musulunci. Wal haqqu anna haula'i al munharifina yuriduna insilak al umma, yuriduna insilak al umma min al islam, li'annahum yaquluna allazi yadullu ala al yaqini huwa al khabar al mutawatir, wa huwa mutahaqqiq, ma'ana mutahaqqiqun fil qur'an wa fi adadin qalilin min al ahadith. Yace wal haqqu, abin da yake gaskiya, anna haula al munharifin, ya ce hakika waɗannan mutane wanda suke masu kauce hanya, yuriduna insilakal umma min al islam, suna son ne su fitar da mutane, al'umma kenan, daga cikin musulunci. Li annahum yaquluna, domin suna cewa allazi yadullu ala al-yaqin huwa al-khabar al-mutawatir. Wai su suka ce ai abin da yake nuni akan yaqini shine labari wanda yake mutawatir, wa huwa mutahaqqiqun fil qur'an wa fi adadin qalilin min al ahadith. Suka ce kuma wannan ya tabbata ne a cikin alqur'ani da kuma wani adadi kaɗan daga cikin hadisai.
To abin da suke cewa kenan, abin da yake nuni akan yaƙini shine fa labari mutawatiri, su ba ruwansu da ahadi. Hadisi mutawatiri wanda za a ce mutum 30, 40, 50 kaza sun rawaito, wannan shi yake nuni akan yaƙini, wannan ba ƙarya, shi suka yarda da shi. Kamar a cikin Alƙur'ani dama ya zo da sigar mutawatir, Qur'ani gaba ɗayansa mutawatiri, sai su ce to mun yarda da Alƙur'ani da kuma kaɗan daga cikin wasu hadisai, su ma sai suka zo. Kaga ai a hadisi mutawatir ba shi da yawa, ba shi da yawa a cikin hadisai. To don haka sai su iya su za su tsintsinta hadisan da adadi da yawa suka rawaito, masu yawa, masu yawa, masu yawa, za su yi aiki da su. Masu ma aiki da hadisan kenan daga cikinsu, kamar yadda muka yi, tunda ana magana akan masu raddi ga hadisi ahadi. Za ka samu da yawa, mafi yawan hadisai ahadi. Kuma aka ce ahadi ba wai sai sahabi guda ɗaya rawaito ba, a'a, mutum biyu ne, mutum uku ne, biyar ne, haka. Mutawatir ɗin ba su da yawa. Sai su to su kawai za su tsaya akan hadisai mutawatirai, su ne wanda ake da tabbas da yaƙinin cewa ba ƙarya ba ne, tabbas da yaƙinin cewa wannan hadisi ne tabbatacce. Amma ahadi mutum biyu ne, mutum uku ne, mutum kaza ne, wannan a ba za a aiki da shi ba. To shine magana da yake a nan, fa iza ja'u ila al-aya al-qur'aniyya al-manqula bitawatir amidu ila hilatin ukhra. To duk da haka ba su bari, sai ce to idan suka zo zuwa ga wata aya ta Alqur'ani, ita ma wanda aka ciro ta da tawatir din, mutane da yawa sun rawaito ita wannan aya, to nan ma sai su nufaci wata dabara ta daban, sai su yi wani salo, su fito da wata dabara. Qalu, sai su ce innal ayata sabita sabida, ma'ana innal ayata sabital isnad qadi'atal thubut, lakin dalalatuha laysat qat'iyata thubut. Sai su ce to ayar dai aya ce wacce ta tabbata a isnadi, kuma isnadin ta an tabbatar da ya inganta, sai dai abin da take nuni ita wannan ayar baya daga cikin abin da ya tabbata wanda za a sallama. Za su isnadin aya ya tabbata, eh, hadisai wannan sahabbai sun rawaito da yawa, adadin su ya kai, amma kuma abin da ayar take nuni, an gane, abin da aya take nuni wannan ba tabbatacce ba ne. Kamar misali abin da za a ce aya tana karantarwa akan kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, amma mutum 30, mutum 50, mutum kaza sun rawaito, sai su eh, an yarda da wannan, ya tabbata sun rawaito. To amma kuma lafazin da yake cikin ayar, saƙon da yake cikin ayar bai tabbata. Kaga tufka da warwara yake. Saboda haka sai ya ce wa yalja'una ila ta'awil wa ma ila zalik. To saboda haka a wannan lokacin sai su koma zuwa ga tawili da abin da yake makamancin haka. Ga ayar dai ta zo, sun yadda sahabbai da yawa sun rawaito, amma sai su ce to lafazin da ya zo rawaito da saƙon da take bayarwa shine ba tabbatacce ba. Sai su ce to za su juya wannan ma'ana ayar, su tawilin. An ce Allah yana da kaza, sai ai ba kaza ake. Allah yana da hannu, sai ai ba hannu ake ba. Allah yana da fuska, ba fuska ake nufi. Duk da sun tabbatar da cewa an rawaito aya daga adadi masu yawa daga cikin sahabbai, sai su ce to eh, ya tabbata, amma kuma lafazin da ayar take nufi ba haka take nufi ba, hannu ake nufi ba, kyauta ake nufi ba, fuska ake nufi, kaza ake nufi. To irin wannan kaga wannan ita ma wata dabara ce ta rusa addini. Qultu, sai ya ce innana fi hayatina alwaqiyya wal ilmiyya naqbalu akhbar al ahad, fa idza akhbarana thiqatun anna al alima al fulani mawjudun fil baladi sara'ana ilayhi linatalaqi anhu al ilm wala nanzuru an yakuna al khabaru mutawatiran, wa hakaza fi shu'unina al iqtisadiyya. To ya ba da wata ka'ida, ya ce to mu ko na ce a cikin wannan rayuwa ta mu ta wacce take afkuwa yau da kullum da kuma aiki da muke aikatawa a rayuwa, muna karɓar labarurruka daga wajen mutane ɗaiɗaiku. Idan aka ba mu labari cewa wani mutum wanda yake amintacci ya ba mu labarin cewa akwai wani malami wani, malam wani, yana wata ƙasa ko wani gari, yana nan yana karantarwa, to za mu yi gaggawa mu je wajensa domin mu koyi ilimi daga wajensa. Ba za mu yi duba cewa a'a, wannan labarin mutawatir ne, sai mutum da yawa sun rawaito za mu yadda mu ce akwai malama a garin. Kuma za mu je Mu je mu nemi ilimin kuma mu tabbatar da cewa akwai malamin. Abin da yake nufi kenan, za a baka labari cewa a ƙasa kaza ko a gari kaza mutum ɗaya ne zai zo ya baka labari akwai wani sanannen malami ko ƙwararren malami a ɓangare kaza, kuma ka yadda har ka taka ka je ƙasa ka nemi ilimi a wajensa, ko a unguwa kaza akwai malami wanda yake karantar da kaza, ba tare da ka ce sai na jira na ji anya akwai malamin kuwa, sai mutum 10 sun bani shaida ko mutum 20 ko 30 sannan zan yadda ma akwai malamin kafin je. Kaga ba wanda zai wannan a rayuwa ta yau da kullun kenan. Yace haka ɓangaren abin da ya shafi iktisadiya, ɓangaren tattalin arziki, shi ma za a iya baka labari a ce a ɓangare kaza ana samun arziki kaza, a ɓangare sana'a ana samun kaza, ba tare da ka ce sai na ji na tambayi mutum 20, mutum 30 ba sun tabbatar min da wannan sannan zan yi irin wannan. To kaga a rayuwa kana yarda da labarin mutum ɗaya ya zo ya baka labari, amma sai a hadisi kuma ka ƙi yarda. Wannan wani irin tunani ne? Saboda haka shine magana da yake maka. Innal ladzina ko innal ladzi la yaqbalu khabar al ahad ya'zilu nafsahu anil hayati wal ma'rifa. Yace wanda yake kin karɓar labari wanda yake na ahadi, ana magana akan ɓangaren rayuwa ba hadisi ba, wanda baya karɓar labarin mutum guda ɗaya ko mutum biyu ko uku, to wannan fa yana fitar da kansa daga cikin rayuwa ne da sani, ba zai taɓa rayuwa mai daɗi, sannan ba zai taɓa sanin wani abu wanda yake na rayuwa. Fala yaqbalu al-akhbar al-ilmiyya wala siyasiyya wala al-ijtima'iyya wala tarikiyya wala nususa ash-shar'iyya. To wannan mutum ba zai taɓa karɓar abin da yake labarurruka wanda suke na ilimi ba, ko na siyasa, ko na ɓangaren zamantakewar yau da kullum, ko ɓangaren abin da ya shafi tarihi da za a bashi, ko nassoshi na shari'a. Wannan shine wanda yake so ya gaya maka cewa wanda yake kore hadisi ahadi, kuma mun ba da ka'ida, malam ya gaya maka cewa hadisi ahadi ba wai sai lallai mutum ɗaya ne ya rawaito ba, a'a, akan iya samun mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar. To duk wanda ya ce shi ba zai karɓi duk wani labari na rayuwa ba sai daga mutum 10 zuwa sama, 20, 30, duk abin da za a ba shi ya samu wannan adadin, to zai sha wahalar rayuwa, zai sha wahalar rayuwa. Ɓangaren abin da ya shafi labaruka na ilimi ko siyasiya, shine ɓangaren abin da ya shafi mulki da jagoranci, da kuma ɓangaren abin da ya shafi rayuwa ma ta yau da kullum, da ɓangaren abin da ya shafi tarihi, za a ba da tarihi, labari kaza kaza kaza, da nassoshin shari'a, kamar yadda aka faɗa da yawa sun zo a ahadi ne ma, mutawatir ɗin ba su da yawa. To kaga da yawa mutum zai sha wahala, sannan kuma zai rushe kansa daga cikin addini, zai fitar da kansa daga cikin addini, domin galibin hadisan ahadi suka zo, kaga zai rushe da yawa daga cikin hadisan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Inna zalika makarun yamkuru bihi haula'il munharifun adallun linasafi shari'a. Yace wannan fa irin wancan abin makirci ne wanda waɗancan mutane kautattu daga hanya ta daidai suke makircin matattu. Makircin da suke shine dan me su rushe addini. Shi yasa ya ce linasafi shari'a, da ya amfani da kalmar nasaf, shine a tumɓuke abu tun daga asalinsa, ba za a ba komai ba. Ba kamar bishiya ce da za ka zo ka sare ta ba, ka bar tushen a ƙasa, ka ga da raguwa ana sa ran in mai tasowa ce za ta iya tasowa. Amma in sila shine ka zo ka haƙe abin tun daga ƙasansa, tun daga tushe. To ya ce irin wannan makircin ba suke yi ba irin waɗancan mutane. Shi yasa ya kawo wannan kalma ɗin. Waɗannan mutane makirci ne suke yin sa, irin waɗancan mutane masu rushe hadisai ahadi, ko wanda suke rushe hadisai gaba ɗaya, ko wanda suke fitowa da siffar a'a za su tace sunna ɗin ne. To makirci suke yi wajen tumbuke da haƙe addinin tun daga tushensa su rushe shi, shine manufarsu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Battalun yake cewa al-battaluna yabduluna min nususil wahyi. Yace wanda suke batattu suna rushe, masu rusa yake na wanda suke batattu suna rushe nasoshin wahayi, mana nasi na wahayi da ya zo sai su rushe shi. Fa nususul Qur'an indahum la tufidu ilman min jihati dalala. Suka ce ai nasoshin Alqur'ani a wajen su ba sa fa'idantar da a matsayin ilimi ne a ɓangaren abin da ya shafi hujja da za a kafa da shi. Wa hazi ana nufa ay akhbarul ahad La tufidu ilman min hadhihi jiha wala min jihati sanadi, wa hadha ibdalun lid-dini al-islami. Yace sannan suna magana akan cewa labarurruka wanda suke ahadi, hadisai ahadi da muka faɗa, ba za su fa'idantar da a matsayin ilimi ne da za a yi aiki da shi ba, a ɓangaren da za a yi aiki da shi, ɓangaren abin da ya shafi na sanadin wannan. Ya ce to kuma irin wannan yanayi rushe addini ne na musulunci, rushe addinin musulunci. A gaba ta ƙarshe, ƙalal Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa: fa in qala qa'ilun fa aina dalala ala qabuli khabar al-wahid an rasulillahi? Faqila law insha Allah. Bayanin yana da yawa. Shine zai magana akan cewa idan mai faɗa ya ce ina wata hujja da za a kafa akan karɓar hadisin mutum guda ɗaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine zai ba da bayani akan wannan. Ala ayi hal, saƙon da ake so a baka nan shine ɓangaren masu rushe kabarul ahadi ko kuma ahadisul ahadi da riya cewa hadisin da mutane da yawa ba su rawaito ba, ba za a karɓe shi ba, domin suna kafa hujja cewa idan mutum 20 ko 30 suka rawaito abu, to ana sa ran, ana yaƙini cewa wannan abun ba zai zamto sun yi ittifaki akan ƙarya ba, kuma ba zai zamto ƙarya ba ne. Wannan abu ne wanda yake da akwai yaƙini, mutum 20, 30, 40, 50. Amma sai suka ce to in ahadi ana iya samun su a tunaninsu mutum ɗaya ya rawaito, ko mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar, za a iya samun ba a da tabbas akan wannan. Subutun zanni kamar da suke faɗa, ko abin da ya tabbata to amma ana zato, ana zato. Abu wannan abu ne wanda yake na mai ilimi da hankali ba zai faɗi wannan ba, cewa kabar al'ahadi ai zai zamto labari ne subutun zanni wanda ya tabbata, amma a ɓangaren zato, su a tunaninsu da abin da suke faɗa. Ba maganar zato, ko hadisi ne ahadi wanda ya zo ya tabbata akan ka'idar su sabbai adalai, ko mutum ɗaya ne ba a zato akan wannan. In dai hadisi ya inganta, ya tabbata, annabi ya faɗa, ba magana ka dinga kokwanto ko ka dinga zato wannan hadisin ya inganta. To kana taɓa mutuncin sahabbai ke, ma'ana kana kokwanto akan adalcin sahabbai ma kenan, akan mai addinin sahabbai, akan labarin sahabbai. In dai har wanda zai zauna ya ce wai hadisi ahadi hadisi ne wanda ya tabbata amma ta hanyar zato, ana zaton ya inganta ko bai inganta ba, kana tuhumar sahabbai kenan. Wanda duk wanda yake tuhumar sahabbai munafiki. Daga cikin ka'idar da aka faɗa, ba wanda zai so sahabbai sai mu'min, ba wanda zai ƙi su sai munafiki. Shine zai dinga bibiyar, a'a, an ce sahabi ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me ya rage kuma? Sahaban ya gani manzon Allah ya yi ko ya ji ya faɗa, to kaga zance ya ƙare. Na faɗa a baya cewa ko sahabi aka ce an rawaito hadisi daga manzon Allah daga wani mutum ko daga wata mata ko daga wasu mutane, ba a buƙatar sai an ji sunan su in dai sahabbai. Ina ga kuma a faɗi sunan ƙarara a ce an wani, an wani, an wani, wane ya rawaito, wane ya rawaito, amma duk da haka sai a ce a'a, wannan hadisin akwai zato a kansa, wannan hadisin akwai kokwanto a kansa, ba a da tabbas. To me yake ma'ana, me yake? Kaga ya kamata a gane cewa hadisi ahadi, ko da sahabin guda ɗaya ne ya rawaito, wannan tabbatacce ne, za a karɓe shi ya zamto hujja a musulunci, a aiki da shi, ba wani maganar zato. Duk sahabi, sahabbai kulluhum udul, sahabbai masu adalci, masu tsoron Allah ne, ba za su taɓa jingina wata magana zuwa ga annabi wanda bai faɗa ba. An tabbatar da wannan, duk mai imani ya yarda da wannan. Sahabbai ba su yi wa annabi ƙarya ba. Sahabbai duk abin da suka faɗa, suka ce annabi ya ci ko annabi ya aikata ko sun ga annabi ya yi kaza, tabbas sun gani, ba za su yi ƙarya ba. Su suka rawaito hadisin da man kazaba alaihi muta'ammidan wala tabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya mun ƙarya da gangan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya tanadi mazaunin sa a wuta. Su karanta wannan hadisin kuma su yi wa annabi ƙarya? A hankalce wannan ba zai yi ba. Saboda haka shine magana da ake ana abubuwa guda biyu: mutawatir, hadisin mutawatir ai aiki da shi, sannan hadisi ahadi ai aiki da shi. Ba magana a ce ɓangaren, sai dai ɓangaren abin da ya shafa hadisi da'ifi, akwai da'ifin jiddan da kuma wanda yake muttar, wannan daban. Hadisi mai rauni da wanda yake rauni sosai da maudu, hadisi na ƙarya, kaga wannan ma'anarsa daban, Ba shi ake magana ba. Amma hadisi mutawatir hadisi ingantacce, tunda kaga hadisin akwai da sai ya zamto ya rabu kashi kaza. Shi ahadi akwai sahihi, sahihun li zatihi, sahihun li ghairi, akwai hasanun li zati, hasanun li ghairi. Haka ya taho aka samu ɓangaren wannan lafazi wannan yake da suna da'ifi, sannan akwai wanda yake maudu haka. Saboda haka wannan saƙon da yake so ya baka shine hadisi ahadi hujja. Duk wanda yake ƙoƙarin rushe shi makirci yake ga addinin musulunci, ba manufa ce mai kyau a zuciyarsa ba, ko wani abu da yake so ya isar zuwa gare shi, ko da ya fito da siffar tace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ai hadisi ahadi ana zato a kansa, to manufarsa ba ta da kyau, makirci ne. Kamar yadda muka faɗa, malam ya faɗa a nan, makirci ne irin waɗannan mutane suke yi wa addinin musulunci don su rushe su tun daga tushen asalin addini. Sai sun faro daga can tushe, sai su tumbuke addinin, su raba mutane da addini. Idan aka rushe hadisi ahadi, an rushe musulunci, domin da yawa daga cikin hadisan sun zo akan wannan siga ne. Wannan shine a taƙaice. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ji maganar shi Imamu Shafi'i akan wannan ɓangare. Abin da na faɗa daidai, Allah kuma Allah dani da ku baki da wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki da. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna ba ku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na tsanani da rashin tsaro da kunci da yunwa da abubuwa marasa kyau da suke faruwa, Allah ka kare mu, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zuwa ta muku. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.